الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Litinin wacce ta yi daidai da ranar 5 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan uku 2023 miladiya, don ci gaba da majalisarmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na 5 a cikin wannan wata, shine darasi na 70 a cikin wannan sura mai albarka, shine kuma darasi na 297 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 97. Malam zai karanto daga ta 96 saboda dangantaka da suke da ita da juna. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lallai farkon ɗaki da aka ajiye domin mutane, domin ya zamo gurin bauta ga mutane, lallazi bi Bakka, shine wannan da yake Makka, mubarakan mai albarka ne, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutanen duniya. Fihi ayatun bayyinatun, a cikinsa akwai wasu ayoyi bayyanannu, maqamu Ibrahim, da akwai maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan masallaci, wannan ɗaki da Allah ya ajiye domin mutane, to ya kasance amintacce. Duk wanda ya shiga cikin haramin Makka to ya zama amintacce. Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, da haka Allah ya wajabta wa mutane hajjin ɗaki a matsayin haƙƙi nashi, su je ziyarar wannan ɗakin. Man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko zuwa gare shi, ya samu hanya zuwa gare shi. Sai ya ce wa man kafara, wanda kuma ya butulce, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, to lalle Allah mawadaci ne game da halittu baki ɗaya. To ayoyin duka mun bi ta kansu kuma mun yi sharhi gwargwadon iko. Gaban da ya rage mana shine faɗin Allah ta'ala wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Jumlar fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, mun ji kalmar kafara a nan, muka ce magana mafi ƙarfi na malamai ba wai ana nufin kafirci na fita daga musulunci ba. Wanda ya butulce, Allah ya hore masa abin zuwa aikin haji, ya samu iko, ya samu istita'a, amma ya ƙi zuwa, to ya sani Allah ya wadatu daga halittunsa, bai da buƙatar komai a wajensa, bai cuci Allah da komai ba, kansa ya cuta. Idan kuma ya yi inkarin wajabcin aikin hajjin, kuma sai ya zama kafirci ne na fita daga musulunci. Faɗin Allah ta'ala da ce fa inna Allah ghaniyun anil alamin, anan Allah yana bayanin wadatarsa ne da kuma wadatuwarsa game da barin kowanne daga cikin halittunsa, ba da buƙatar komai a wajen wani daga cikin halittunsa. Da haka shi Allah bai umarci bayansa su bauta masa saboda amfanin kansa ba, kamar yadda kai zaka umarci bawanka Ya yi maka wani aiki don kai ka amfana. Bauta ta ɗan adam kenan. Kana da bayi, sai ka sa su su yi aiki don ka amfana. To mu bautar da Allah ya samu ba wai don shi Allah ya amfana ba ne. Kamar yadda ya zo a hadisi kudusi, hadisin Abizar radiyallahu anhu, manzo Allah yake cewa a hadisi kudusi, Allah yake cewa: "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ma naqasa zalika fi mulki shay'a." Yace: "Ya ibadi, innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu darri fatadurruni," zuwa ƙarshen hadisin. A hadisin Allah ta'ala ke ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce tun na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanun ku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, sun kasance akan mafi fajircin zuciyar wani mutum ɗaya daga cikin ku. A samu wani mutum ɗaya daga cikin ku a ce shi yafi kowa fajirci, to kuma sai a ce zuciyar kowa haka take wajen fajirci. To kasancewanku fajirai baki ɗaya, Allah ya ce ma na ƙasa zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai tauye komai a cikin mulki na ba. Sai ya ce: "Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni," ku ba za ku iya kai matakin da za ku iya amfanar da ni ba ma, balantana ku amfanar da ni. Mutum zai iya kai matakin da zai iya amfanar da wani, amma ko ba tare da ya amfanar da shi ba, amma ba zai iya amfanar da wani ba sai ya kai matakin da zai iya amfanar da shi. To ku ba za ku iya kai matakin da za ku amfani Allah ba, balantana ba ku amfane shi. Walan tablughu dirri, abin nan, darri fatadurruni, kun ba za ku iya kai matakin da za ku iya cutar da ni ba, balantana ku cutar da ni. Hadisin yana da tsawo, Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Birri was Sila, babu tahrim zulm, hadisi mai lamba 2577. To kaga Allah subhanahu wataala ghaniyun ne anna, ya wadatu daga gare mu, ya umurce mu ne ya hane mu, ya umurce mu ya hane mu a matsayin ibada, ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, ba dan shi ya amfana ba, a litastaqima umuruna, domin al'amuran mu su miƙe, wa tasluha ahwaluna, halayyan mu su gyaru, dan maslahar kanmu ne, domin mu samu sa'adan duniya da lahira. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana abubuwa na dokoki, ku yi kaza, ku bar kaza. Amma da a ce duka za mu fajirce, kowa ya zama fajiri, a samu wanda ya fi kowa fajirci, kowa ya zama haka yake, to wannan ba zai cutar da Allah da komai ba a cikin mulkinsa. Amma a yayin da ya kasance 'yan adam, Allah subhanahu wata'ala ya ba su hankali, Allah ya ba 'yan adam hankali, hankalin da suka cancanci a fuskance su da dokoki saboda shi. Suna da hankali da ka sun cancanta a ɗora musu doka saboda wannan hankalin da suke da shi. Shi yasa aka ɗora musu nauye-nauye na umarni da hani, ce ku yi kaza, ku bar kaza, saboda suna da hankali da za su gane abin da aka hana su ɗin nan to yana da cutarwa ne, abin da aka umarce su ɗin nan kuma yana da amfani a gare su. An umarce su ne, an hana su don maslahar kansu. Kasancewarsu masu hankali shi yasa suka kasance ahlan lil amri wan nahyi, suka cancanci a umarce su, a hane su. Shi yasa ba a fuskantar da umarni da hani zuwa ga dabbobi, ba a fuskantar da umarni da hani zuwa ga dabba. Me yasa? Saboda ba a ba su hankali ba. Don haka hankali da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa 'yan adam, ma'anansa ko manufarsa ilzamuhum bit takalif, dan a lazumta musu dokoki na shari'a. Me yasa za a lazumta musu dokokin shari'a? Domin su samu sa'ada ta duniya da lahira. Ta hanyar kiyaye wannan dokar ne za su zauna lafiya a duniya, kuma su je lahira su samu sa'ada ta har abada. Amma su dabbobi, ƙarshen al'amarinsu an halicce su don amfanin ɗan adam, ƙarshen al'amarinsu kuma su kasance turɓaya a ranar gobe kiyama. Za a tashe su suma a ranar gobe kiyama, a sa ko wato su yi kisasi tsakanin juna, wadda ta cutar da wata ita ma a sa ta tarama. Daga ƙarshe a ce musu kunu turaba, a ce musu kuni kuni turaba, tunda ba masu hankali ba ne, a ce da su kuni turaba, ku kasance turbaya. Aka gaba ɗaya sai su kasance turbaya. Waɗannan dabbobi kenan. Da haka Allahu ghaniyun ne anil alamin, mawadaci ne game da halittu baki ɗaya. To idan har Allah ya kasance mawadaci game da halittunsa, ba da buƙatar komai a wajensu, to wannan zai lazumta ya kasance ashe su al'alamuna ɗin, Su halittun muftaqirina ne ilaihi, masu buƙatuwa ne zuwa gare shi. Idan shi ya zama bai da buƙatar komai a wajensu, to wannan zai lazumta su su zama masu buƙata a wajensa. Su ba za su iya wadatuwa daga barin Allah ba. Kuma haka al'amarin yake, halittu gaba ɗayansu masu buƙatuwa ne zuwa ga mahaliccinsu, ghayatul iftiqar, maƙurar buƙatuwa. Ba za ka iya wadatuwa daga Ubangiji ba ko daidai da kiftawar ido. Shi yasa yake dacewa ga ɗan adam ya kasance yana roƙon ubangijinsa a kowane lokaci, bilisanil hal aw lisanil maqal, lisanul hal, halinsa, yanayinsa, ko kuma da harshensa ya riƙa roƙon Ubangiji a cikin al'amuransa gaba ɗaya, yana mai neman taimakon Ubangiji a cikin al'amuransa, wanda Allah ta'ala ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. To haka ya kasance, haka ya kamata bawa ya kasance a koyaushe. Kada hankalinsa ya gafala game da ta'allakuwarsa game da Ubangiji a cikin duk wani al'amari da zai aiwatar, to ya hararo taimakon Ubangiji, neman taimakon Ubangiji a cikin wannan al'amarin. Ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah yana cewa liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha hatta yas'alahu shis'a na'lihi idan qata. Yace ɗayanku ya roƙi ubangijinsa buƙatarsa dukkaninta, duk wata buƙatarka to ka roƙe ta a wajen Allah, hatta yas'alahu shis'a na'lihi, har ya roƙi ubangijinsa hancin takalmansa, kunnen takalmansa, idan qata, idan ya cire, to ya nemi taimakon Allah wajen gyara shi, ya nemi taimakon Allah. Hancin takalmi wannan da ba komai ba, hancin takalmi wanda ba da wata kima, ko kunnen takalmi idan ya cire, to kada mutum ya gafala game da roƙon Ubangiji wajen gyara wannan kunnen takalmin nashi, imma bilisanil hal wa imma bilisanil maqal, ko yanayin halinsa ya nuna, ko kuma ya roƙa da harshensa, Allah ka taimake ni akan wannan takalmi nawa da ya cire, ko ya faɗa da baki. Hadisin Imam Tirmidhi ya fitar da shi a kitabu da'awat, babu yas'alil hajata mahma saghurat, hadisi mai lamba 3973, ya sake maimaita shi a 3974. Daka hadisi ne wanda yake tabbatacce. To da wannan ne za mu fahimci cewa wa'annan ayoyin guda biyu sun zo da raddi ga Yahudawa a cikin da'awarsu na cewa Baitul Maqdis ya fi Masjidul Haram, ya fi Baitullahil Haram matsayi da daraja. Anan ana musu raddi a cikin wa'annan ayoyin, wanda kuma wannan raddin zai ƙunshi abin da zai tabbatar da ƙaryarsu hatta a waƙi'in tarihi, hatta a abin da yake abkuwa a tarihi. Tarihi ya nuna su maƙaryata ne. Sun fifita Baitul Maqdis, sun ce yana gaba da ɗakin Ka'aba. Allah ya nuna ba haka ba ne, ɗakin Ka'aba yana gaba da Baitul Maqdis hatta wajen ginawa, hatta wajen ginawa aka nuna ƙaryansu. Wajen halattawa da haramtawa, suka ce abubuwan da aka haramta musu an haramta musu ne tun asali, tun annabawan farko, ba wai zaluncin su ba ne yasa aka haramta musu abubuwa masu daɗi. Tarihi ya ƙaryata su. Sun ce babu nasku a shari'ar Ubangiji. Allah subhanahu wataala ya ƙaryata su, ya ce har cikin littattafan su ma akwai nasku. Da haka tarihi ya ƙaryata su a wajen haramcin abinci, haramta abinci, haka kuma a wajen gina ɗakunan bauta. Kenan sai mu fahimci cewa jayayyar da Yahudawa suke yi da manzon Allah a cikin wa'innan al'amurra bai zanto ba face kangara da jayayya. Jayayyar da suke yi da shi suna yin sa ne kawai saboda kangara da jayayya. Shi kuma duk mutumin da yake makan wato kangararre ne, wanda yake mai jayayya da lamarin Ubangiji, to wata aya ko wani dalili ba zai amfane shi ba. Duk wanda ya zama kangararre, mai taurin kai, mai girman kai, to ba wata aya da za a karanta masa ko kuma wani dalili da za a zo masa da shi ya gamsar da shi. Shi yasa a taƙaice Allah ta'ala yake fihi ayatun bayyinatun, a cikin wannan ɗakin akwai ayoyi bayyanannu, maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shige shi ya kasance amintacce. Walillahi ala nasi hajjul baiti, kuma Allah yana da wajabci da ya dora wa mutane, wani wajibi da ya dora wa mutane, wanda shine hajjul baiti, hajjin ɗaki.
Man istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda kuma ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, to lalle Allah mawadaci ne game da halittunsa. Sai ce qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Allah ta'ala ya ce qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Bayan abin da ya gabata wanda muka ji ɗin nan, sai kuma Alkur'ani ya koro wani ɓangare na wato halayyar Yahudawa, abubuwan da suke kutsawa suna aikatawa wanda suke munana domin su kullawa addinin Musulunci da musulmai kaidi. Suna ƙoƙarin yin haka ta hanyar wato dusashe matsayin Musulunci, ta hanyar jefa fitina a tsakankanin al'ummar musulmi. Za mu zo mu ji wasu maganganun malamai nan gaba, inda aka samu Yahudawa suna ƙoƙarin su tayar da rigima tsakanin kabilan Aus da Khazraj, ba don koyo ba sai don su kawo matsala a cikin addinin Musulunci, saboda haɗin kan musulmi yana ba su tsoro, yana tayar musu da hankali, suke ta ƙoƙarin tayar da fitina. Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da muminai daga sharrin su bayan su Yahudawan an fallasa su, an bayyana makircin su, an kuma yi musu alkawarin mummunar makoma. Allah ta'ala ce qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Aka ce qul ya ahlal kitabi, a nan umarni ne ake bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya kumyata wa'innan Yahudawa, ya kunyata wa'innan ahlul kitabi din. Bayan kafin a kawo wannan, an yi shimfiɗa a baya da dalilan da suke nuna ingancin addininsa. A baya an yi shimfiɗa, an kawo dalilan da suke nuna ingancin addinin manzan Allah, cewa addinin manzan Allah shine ingantacce, shine karɓaɓɓe, shine miƙaƙƙen addini. To sai aka biyo baya da umarnin manzan Allah, aka umurce shi cewa ya kunyata su akan abubuwa da suke yi na kafirci. Shi yasa aka buɗe ayoyin da fi'ilin qul ihtimaman, wato ihtimaman bil maqul, saboda a nuna himmantuwa game da abin da za a faɗa. Aka ce ka ce da su. Sannan aka buɗe al-maqul ɗin binida'i ya ahlal kitab, aka buɗe maganar kuma da kira, aka ce ya ku Ahlul kitabi, tasjilan wa tawbihan alaihim, domin a fallasa su, a kunyata su. Aka ce qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku Ahlul kitabi. A ayar da ta gabata wadda muka wuce a baya, aya ta 70 da muka wuce a baya, khitab ɗin an yi musu irin wannan khitab ɗin, an fuskance su da irin wannan maganar, amma a nan ba a umarci manzan Allah ya gaya musu ba, Allah ne da kansa ya fuskance su da maganar. In ka koma can aya ta 70 a baya, Allah ya ce ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Aka ce ya ku Ahlul kitabi, dan me kuke kafircewa game da ayoyin Allah, wato game da ayoyin Allah, wa antum tashhadun, alhali ku kuna sani, kuna shaida, kuna da tabbas cewa wa'annan ayoyi ne na Allah, kun shaida, kun sani, to dan me kuke kafirce musu? A nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa ya gaya musu haka: qul ya ahlal kitabi, kace ya ku ahlul kitab, lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa game da ayoyin Allah? Wannan lima din istifhamun ne litawbih, istifhami ne na tawbihi, na kunyatarwa da fallasawa. Lamun din da aka ce lima, wannan lamun din harfu jarrin ne, ma din istifhamiya ce, sai dai an share alif ɗinta, domin ma istifhamiya idan harafin jarra ya shige ta akan share alif ɗinta na ƙarshe. Misali lima, ba za a ce lima ba, ko kuma amma, ba za a ce amma ba, ce amma ya tasa'alun. Haka fima, ba za a ce fima ba, sai a ce fima, a share alif ɗin. Alama, ba sai an ce alama ba. Haka bima, ba sai an ce bima, sai a ce bima. Haka mimma, ba sai an ce mimma, sai a share alif ɗin, da abin da ya kama da haka. Shi yasa nan aka ce lima takfuruna bi ayatillah. Faɗin Allah ta'ala lima takfuruna bi ayatillah, takfuruna ay tajhadunaha wa tataghafaluna anha wa tata'ammuna anha. Dan me kuke jayayya da ayoyin Allah? Dan me kuke gafala game da ayoyi? Dan me kuke makancewa game da ayoyin Ubangiji? Abinda ake nufi da al'ayat kuma Shine al-ayatul kauniyya wa shar'iyya. Ana nufin ayoyin Ubangiji kauniya da shar'iyya. Kauniya din ita ce wadda Allah ya ajiye a can Makka din, ayatun bayyinatun ɗin nan da aka yi bayani, maqamu Ibrahim da sauransu. Sannan akwai shar'iyya, su ne dokokin da Allah ya gindaya, umarni da hani da dokokin da za a yi da Allah ya shimfiɗa wanda za a bi wajen aiwatar da ibada ta aikin haji da umara. Duk sun kafirce ma wa'annan ayoyin da sauran ayoyi wanda suke kauniya da shar'iyya. Kafircewa ayoyin Allah kauniya yana kunsar al'amurra guda uku. Al'amari na farko, a yi inkarin Allah ya halicci wannan ayar, a yi inkarin cewa Allah ne ya halicci wannan ayar. Mutum ya yi inkarin halittar Allah game da ayar, ce ba Allah ya halicci wannan ayar ba, wannan kafirce ma ayan ne. Kamar ka ce ba Allah ya halicci maqamu Ibrahim ba, da ka kafirce ma wannan ayar. Na biyu, ko kuma mutum ya kudurce a zuciyarsa cewa Allah yana da abokin tarayya wajen samar da wannan ayar. Kuma wace irin aya ce kauniya, ka ce Allah yana da abokin tarayya wajen samar da wannan ayar, sai da wani tarayya da shi suka taru suka haɗu suka samar da wannan ayar, to shi ma kafirce ma wannan ayan ne. Na uku, mutum ya ƙudurce cewa akwai wanda ya taimaka wa Allah, ba ya yi tarayya da Allah ba ne a ciki, amma ya taimaka, shi ma ya ba da gudunmuwarsa wajen samar da wannan ayar, shi ma kafircewa wannan aya ne kauniya. Amma al'ayatu shar'iyya, kafirce musu shi yana kunsar abubuwa guda biyu ne. Na farko, ƙaryata su, a ƙaryata wannan aya ɗin shar'iyya. Ƙaryatawa ko dai ya zamo ya ƙaryata cewa daga Allah take, ya ƙaryata ya ce ba daga Allah wannan ayar take ba, ce wannan ayar shar'iyya ba daga Allah take ba, manzo Allah shi ya kirkira, ba Allah ya aiko ayar ba, ma'ana ba umarnin Allah ba ne ko hani na shi, wannan dokar ya ce ba ta Allah ba ce, ya ƙaryata. Ko kuma ya ƙaryata labarin da ya zo a cikin ayar, ya ƙaryata labari, Allah ya ba da labari ya ƙaryata. Ƙaryatawa ko dai ya kasance ya ƙaryata asalin, kamar ya ce wannan ayar ba Allah ya saukar da ita ba, ya ƙaryata asalin saukarta, ko kuma ya ƙaryata labaran da suka zo a cikinta, ya ce eh, Allah ne ya saukar da ita, amma dai labarin da ta zo da shi ƙarya ne. To kaga shi ma wannan kafircewa ayar ne. Ko dai ya inkarin Allah ne ya aiko ayar, wannan kafirce mata ne. Ko kuma ya yarda Allah ya aiko ta, amma abin da take kunshe da shi ƙarya ne, shi ma dai ƙaryata wannan ayar ne. Kaga ya ƙaryata wannan ayar ta wa'annan hanyoyin guda biyu. To idan mutum ya ƙaryata aya guda ɗaya ta Ubangiji, to kamar ya ƙaryata dukkanin ayoyin Allah ne. Aya guda ɗaya idan mutum ya ƙaryata, ya ce ba Allah ya saukar da ita ba, ko kuma ya ce Allah ya saukar da ita amma abin da take kunshe da shi ba gaskiya ba ne, ya saba wa hankali, ko ya saba wa waƙi'i, ko ya saba wa tarihi, ko wani abu irin wannan. To wannan ayar guda ɗaya da ya kafircewa daidai yake da ya kafircewa dukkanin ayoyin Allah, domin ba a yarda ka yi imani da wani sashi na wani littafi ba ka kafirce ma wani sashi. Dole ka yi imani da dukkanin ayoyin Allah sannan imanin mutum ya tabbata. Wani al'amari na farko kenan, ƙaryata asalin saukarta daga Allah, ko mutum ya ƙaryata labari ko umarni da hanin da take kunshe da shi ya ƙaryata, ko ya ƙaryata labarin. Na biyu, al'amari na biyu na kafircewa ayoyin Allah shar'iyya shine mutum ya saba wa ayar. Mutum ya saba wa ayar, a ce yayi ya ƙi, a ce ya bari ya ƙi bari. To idan sabawar ya zama cikakkiyar sabawa, sai zama kufurun ne akbar, ya zama mutum ya aikata babban kafirci kenan, saboda sabawar ta zama sabawa ce cikakkiya, ma'ana ya ƙi yin aiki da ayoyin duka saboda bai ma yarda da ayoyin ba, bai yarda da wajibcinsu ba. Idan kuma ya kasance wato kufurun ne ghairu tam, ko kuma mukhalafa ce ghairu tamma, sabawa ce wadda ba cikakkiya ba, sai zama kufurun ne asghar. Ya saba amma ba cikakkiyar sabawa ba, ya yarda da abin wajibi ne a kansa, amma kuma sai ya zo sai ya saba saboda son zuciya ko kasala ko wani abu irin wannan, to sai ya zama wannan kufurun ne asghar wanda ba zai fitar da shi daga musulunci ba, wanda shine ake ta'abirinsa da kufurun duna kufur, ko a yi ta'abirinsa da fasikanci. Allah ta'ala ya ce, qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku Ahlul kitabi, lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa game da ayoyin Allah kauniya da shar'iyya? An umarci manzon Allah ya wato ya fallasa Ahlul kitabi da wannan akan kafircin su game da ayoyin Allah. Sannan kuma Hukuncin yana bayuwa zuwa ga wani Ahlul kitabi, hukuncin yana bayuwa zuwa ga waninsu. Da haka sai ya zamo an samu fa'idar duk wanda ya kafircewa ayoyin Allah, ko da baya daga cikin Ahlul kitabi, to ya cancanci wannan taubihin, ya cancanci wannan fallasar da kumyatawa. Da haka hukuncin bai taƙaita akan su su kaɗai ba. Su aka kira aka ce ya Ahlul kitabi lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa game da ayoyin Allah? To amma hukuncin bai takaita akan su ba, ko da wani ne wanda ba su ba idan ya kafircewa ayoyin Allah, to wannan taubihin shi ma zai tabbata a kansa. Abinda Allah ta'ala ya ambata a nan zai tabbata a kansa. Allah ta'ala ce qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku Ahlul kitabi, lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa game da ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, alhali shi Allah mai shaida ne, masani ne akan abin da kuke aikatawa. Shahidun ai shahidun, mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Sai aka zo da shi da siga ta mubalaga ko kuma as-sifa al-mushabbaha, saboda shi Allah subhanahu wata'ala shahidun ne ala a'malihim, mai shaida ne akan ayyukansu, kuma ayyukansu suna da yawa. Ayyukansu suna da yawa, tunda ko ayyukansu suna da yawa, to shaida akan aikin nasu shi ma zai yi yawa. To tunda ko shaida akan ayyukansu zai yi yawa, to ya cancanta a kawo ta da siga ta mubalaga. Shi yasa kace wallahu shahidun ay shahidun ala ma ta'malun, Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wallahu shahidun ala ma ta'malun, wannan zai iya wato ihtimalin annahu dakhilun fi dhimn at-tawbih, zai iya ɗaukar wato wannan yana shiga cikin wato wancan taubihin da aka yi musu a baya. Duk wannan yana kunsar wannan. A baya an ce lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa game da ayoyin Allah? Sai zama ma'anansa lima takfuruna bi ayatillah ma ilmikum bi anna Allah shahidun ala ma ta'malun, tare da iliminku da masaniyarku da kuke da ita game da cewa Allah masani ne, mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Sai zama duka ya shiga cikin taubihin na farko gaba ɗaya. Lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa game da ayoyin Allah, ma ilmikum bi anna Allah shahidun ala ma ta'malun, tare da masaniya da kuke da ita akan cewa Allah mai shaida ne, masani ne akan abin da kuke aikatawa. Sannan kuma zai iya kunsar cewa wannan wawun din lil isti'naf ce, da aka ce wallahu shahidun, sai zama wawun ce lil isti'naf, sai zama tawbihin ya riga ya kare tun daga faɗin Allah ta'ala lima takfuruna bi ayatillah. Daga nan sai kuma Allah ya ci gaba da magana, aka yi isti'nafi, faqala Allah ta'ala ya ce wallahu shahidun ala ma ta'malun, shi kuma Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Sai kasance wannan tahdidi ne li haula, tahdidun ne li haula, ana tsoratar da su ne, ana musu barazana wa'annan da suka kafirce wa ayoyin Allah, ana tsoratar da su da cewa su sani Allah mai shaida ne akan abin da suke aikatawa. Idan Allah ya kasance mai shaida akan abin da suke aikatawa, to wanda ya nuna Allah zai sakanka musu akan wannan aiki nasu a duniya da lahira. Allah zai saka musu da abin da suka cancanta. A nan sai mu fahimci shaidar Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan ayyukan bayi. Allah subhanahu wa ta'ala mai shaida ne akan ayyukan 'ya'yan Annabi Adam, saboda ya ce wallahu shahidun alama ta'malun. Duk abin da muke yi Allah yana shaida akai, Allah ya sani ko mai shaida ne akan wannan aikin. Ma din ismu mausul ne yufidul umum, yana fa'idantar da umumi. Wallahu shahidun ala ma yana fa'idantar da umumi akan duk abin da kuke aikatawa. To Allah mai shaida ne akan wannan. Sannan akwai tahdidi, akwai tsoratarwa ga wanda yake kafircewa ayoyin Allah, domin irin wannan sigar idan ta zo a Qur'ani, wallahu shahidun ala ma ta'malun, Allah mai shaida ne, alhali Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. To abin da ake nufi da shi wato taubihi, ana nufin fallasa da kumyatarwa. Ana kumyatar da wanda aka fuskanta da irin wannan maganar, ana kunyatar da su ne, ana nuna aibinsu, ana nuna kuskurensu da laifinsu sakamakon aikata abin da Allah bai yarda da shi ba. Shi yasa Allah ya ce Allah mai shaida ne akan abin da suke aikatawa. Nan tsoratar da su ake yi, ma'ana Allah zai ƙididdige duk abin da suka aikata, ya lissafe shi, sannan kuma ya sakanka musu da shi a duniya da lahira. Akwai sakamakon da mutum yake fuskanta tun daga duniya kafin ya je lahira ya samu cikakken sakamako. Sannan a cikin wannan akwai nuna ihatatullahi ta'ala bi kulli shay.
Allah a kewaye yake, a zagaye yake da dukkanin komai. Shi Allah subhanahu wataala wasi'a kulla shay, ya yalwaci dukkanin komai. Allah ya yalwaci komai. Shi yasa ya ce wallahu shahidun ala ma ta'malun, mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Wane ne yake lissafi ayyukan 'yan adam? Daga cikin su akwai Ahlul kitabi da wanda ba Ahlul kitabi ba. Wane ne yake lissafe musu ayyukansu? Kamar da ya ce ahsahu Allahu wa nasu, Allah ya lissafe su kuma har sun riga sun manta. Wa yake wannan lissafin? Allah ne. Da haka Allah wasi'un ne alim, mayalwaci ne, mai faffaɗan ilimi ne, wasi'un ne sannan kuma alim ne. Da haka Allah subhanahu wata'ala mayalwaci ne, alim, ya yalwaci dukkanin komai, sannan kuma alimun ne, masani. Allah yana lissafe dukkanin komai, ba wani abu da yake ɓoyuwa ga Allah daga cikin ayyukan bayi. Sannan kuma za mu iya fa'idantuwa daga wannan ayar da Allah ya ce wallahu shahidun ala ma ta'malun, cewa ba a yi wa bawa hisabi akan abin da ya faɗa da zuciyarsa ba tare da ya aikata ba. Kamar da ya inganta a hadisin manzon Allah yana cewa inna Allah tajawaza an ummati ma haddasat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah ya yafe wa al'ummata duk abin da suka labarta wa zukatansu matuƙar ba su aikata ko sun faɗa ba. To na Allah ta yi shahidun ala ma ta'malun, akan abin da kuka aikata, aiki ko na faɗa ko kuma na aiki da gaɓoɓi. Amma abin da mutum ya bari a zuciyarsa, ya labarta wa zuciyarsa, bai faɗa ba, bai aikata ba, to ba a kama shi da laifin abin da ya labarta wa zuciyarsa. Hadisun nafs ko kuma alwaswas allati takunu fi sadr, wanda suke kasancewa a cikin ƙirjin mutum, irin wannan la yu'akhazu alaiha al-insan, ba a kama mutum da laifinsu, sai fa idan ya aikata ko kuma ya karkata zuwa ga wannan abun, ya kudurce shi jazman, ya kudurce shi kudurcewa ta gaskiya ba fashi, wani dalili can ya zo ya hana afkuwar abun, to ana rubuta masa zunubin wannan kudurin, ya mayar da wannan abin ya zama aiki na zuciya, domin zuciya ita ma tana da nata aiki. To idan wannan wasuwasin da wannan hadisun nafsu din mutum har ya mayar da shi aikin zuciya, to ana iya kawo mutum da wannan laifin, a lokacin za a yi masa hisabi. Haka kuma idan ya furta da harshensa ko ya aikata da gaɓoɓinsa, shi ma za a yi masa hisabi akan wannan aikin. Zaka a taƙaice Allah ta'ala ya ce kul, ka ce ya ahlal kitabi, ya ku Ahlul kitabi, lima takfuruna bi ayati Allah, dan me kuke kafircewa game da ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Wallahu shahidun, shi kuma Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Sannan ya ce ya qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ya ce qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah man amana tabghunaha iwajan wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya aibata musu a cikin waccan ayar da ta gabata, an aibata musu akan kafircin su da batan su. Anan kuma sai aka sake umurtar manzan Allah, Allah ya sake umurtar wato manzansa a cikin wannan ayar ya ƙara wabbaka musu, ya ƙara aibata musu akan abin da suke yi na yunƙurin batar da wasunsu. A can ana aibata musu ne akan su sun batar da kansu, sun kafircewa ayoyin Allah, alhali sun san wa'annan ayoyin. Nan kuma ana aibata musu ne akan ba su takaita akan kafircewa ayoyin ba, har sai da suka yi yunkurin batar da wasunsu, su ma su sa su su kafircewa ayoyin. Allah ta'ala ce qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku Ahlul kitabi, lima tasudduna an sabilillah. Wanda shi ma wani umarni ne na daban da Allah subhanahu wa ta'ala yake bawa annabinsa, umarni daga ubangijinsa. Aka ce ya aibata wa Yahudawa akan wato adawarsu, ko kuma in ce ta'addancinsu game da wasunsu. Can ana aibata musu ne akan ta'addancinsu game da kawunansu, nan kuma ana aibata musu game da ta'addancinsu akan wasunsu. Domin taubihin farko ce aka yi lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah, abin ya shafe su ne ana. Shi kuma wato wannan taubihin ya taƙaita ne akan aikin su da ya shafe su su. Shi kuma wannan taubihi na biyu da aka ce qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah, Nan kuma tawbihun ne ala udwanihim ala alghairi, ana wato aibata musu ne akan ta'addancinsu da ƙetare iyakansu game da waninsu a yayin da suke ƙoƙarin kange mutane da toshe mutane daga bin hanyar Allah. Lafazin tasudduna daga asaddu ne. Asaddu shi kuma shine sarful ghairi an shay'i, ka karkatar da waninka daga abu, ka karkatar da waninka daga wani abu mai muhimmanci, ko kuma ka karkatar da shi daga wani abu ko ba menene, wa man'uhu minhu, ka hana shi aikata shi. Shi da abin da ake cewa saddu. Akan ce da Larabci ake cewa as-saddu, da Larabci aka ce sadda ya suddu saddan wa sududan, shi ne ka kange waninka, ka toshe shi, ka hana shi aikata wani abu. To Allah ta'ala ya ce lima tasudduna an sabilillah, dan me kuke toshe mutane daga bin hanyar Allah? Ma'ana saboda me, da wace hujja kuke yin haka? Da wace hujja kuke karkatar da mutane daga barin hanyar Allah? Ma'ana abin nan sabilillah ana nufin addinin Allah da shari'arsa. Dan me kuke karkatar da mutane daga hanyar Allah, ma'ana daga addinin Allah da shari'arsa? An kira addini da suna sabilullah, an kira addini wa summiya dinu sabilan lillah, an kira addini da suna hanyar Allah. Me yasa? Li'annahu musilun ilaihi, domin abu ne da yake isar da mutum zuwa ga Allah. Idan mutum yana son ya isa ga Allah, to ta hanyar addininsa zai bi, ta hanyar addininsa zai bi, addininsa zai yi riko da shi, sai ya je sai ya isa ga Allah. An raba wa Allah sabil din, aka ce abin nan sabilillah, lima tasudduna an sabilillah, aka yi idafar sabil din zuwa ga Allah saboda fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, saboda shi Allah subhanahu wataala huwa allazi wada'ahu sabilan lil khalqi, Allah shine wanda ya ɗora wannan addinin a matsayin hanya ta halitta, hanyar halittunsa, yamshuna alaihi, da za su yi tafiya a kansa. Allah shi ya ɗora wannan addinin, ya shar'anta shi, ya shimfiɗa shi a matsayin hanyar da bayansa za su bi zuwa gare shi. To shi yasa aka raba masa addinin, aka raba masa sabil ɗin. Fuska ta biyu, annahu musilun ila Allah, wannan sabil ɗin shine abin da yake kai mutum zuwa ga Allah. Dukkan wanda ya kutsa wannan sabil ɗin da Allah subhanahu wataala ya ajiye wa bayansa, to tabbas zai isa zuwa ga Allah. Duk wanda ya bi hanyar nan da Allah ya shimfiɗa wa bayansa, wanda shine addininsa, shari'arsa, duk wanda ya bi addinin Allah, ya bi shari'ar Allah, to zai isa ga Allah. Kenan abin da ake nufi da sabilullah shine dinuhu, addininsa. Me yasa? Li'annahu at-tariq al-musilu ilayh, saboda shine hanyar da yake kaiwa zuwa ga Allah. Addinin Allah ita ce hanyar da take kai mutum zuwa gare shi subhanahu wata'ala. Da haka a cikin wannan akwai zaburarwa game da lazimtar shari'a, game da lazimtar addinin Allah. Me yasa? Li'annahu sabilullah, saboda shine hanyar Allah, mana shine hanyar da zai kai ka zuwa ga Allah, shine makurar abin neman masu hankali. Daman makurar abin neman masu hankali su isa ga Allah subhanahu wataala. Duk wani mai hankali makurar abin da yake nema ya isa ga Allah, ya je ya isa zuwa ga rahamar Allah, ya samu kusanci zuwa ga Allah. To ba ka da wata hanya da za ka bi wadda za ta sa ka isa zuwa ga Allah, ka samu kusanci wato da Allah, sai ta hanyar bin shari'arsa da sabil ɗinsa. Sabil ɗin shi ne shar'uhu wa dinuhu, sabil ɗin shi ne shari'ansa, addininsa. To babu wata hanya da mutum zai iya bi ya je ya sadu da Allah sai ta hanyar bin addininsa. Zaka kaga wannan sai zama kamar zaburarwa ne cewa mu bayin Allah, musamman musulmi, mu lazumci shari'ar Allah, mu yi riko da hanyar Allah. Allah ta'ala ya ce lima tasudduna an sabilillahi, dan me kuke toshe, wato dan me kuke toshewa daga bin hanyar Allah, man amana, wanda yayi imani. Dan me kuke toshewa daga hanyar Allah wanda yayi imani? Ma'ana dan me kuke toshe wanda yayi imani daga bin hanyar Allah? Man ɗin nan maf'ul ne na tasudduna, ma'ana lima tusrifuna alladhi amana, dan me kuke karkatar da wanda yayi imani an sabilillah, daga bin hanyar Allah. Wannan shine sha'anin Bani Isra'il, Yahudu da Nasara. Aikin su su ne su toshe mutane daga bin hanyar Allah, ko su toshe waɗanda suka yi imani daga bin hanyar Allah, su karkatar da su daga hanyar Allah zuwa ga ɓata. A nan sai mu fahimci cewa ashe duk wanda ya ɗauki wannan aikin yana yi a cikin wannan al'umma ta manzan Allah, Ya ɗauki aikin toshe mutane daga bin hanyar Allah, to yana yin kamantacceniya da Yahudu da Nasara. Duk wanda zai ga wato kana aikata aikin alkhairi yayi ƙoƙarin hana ka, ko kuma yayi ƙoƙarin zaburar da kai akan aikata aikin sharri, to yana kamantacceniya da Yahudu da Nasara. Mutum ya ga za ka yi alkhairi, za ka yi sadaka, za ka biya ma wani umara, za ka biya ma wani kuɗin aure sadaki, za ka ɗauki nauyin wani gidan marayi, za ka yi kaza, wani aikin alkhairi, sai ya ce maka wani kada ka yi, ya kama maka wasu dalilansa na ƙanzan kuregi, alhali kana da ikon yi. To wannan yana kamantacce ne da Yahudawa masu hana alkhairi, manna'ul lil khairi kenan, masu hana alkhairi. Haka kuma wanda zai kwadaitar da kai akan aikata abubuwa na sharri, ya ga abubuwa na sharri ya zaburar da kai, ko ya ja hankalinka zuwa ga wannan sharrin, ko ya ƙoƙarin jefa ka ciki, ko ya taimaka domin ka fada cikin wannan sharrin. Ayyuka ne na sharri, amma ya ta ƙoƙarin jan hankalinka da ra'ayinka dan ka fada cikin wannan sharrin, dan ka aikata wannan sharrin. To wannan yana yin kamantacceniya da Yahudu da Nasara. Sannan a nan ana tabbatar mana da cewa ashe a cikin 'yan adam ma akwai shaidanu wanda suke toshe mutane daga bin hanyar Allah, kamar yadda ake da su a cikin aljanu. A cikin aljanu an san aikin shaidanan aljanu su ne saddu an sabilillah, toshe mutane daga bin tafarkin Allah. To a cikin 'yan adam ma akwai masu yin wannan ƙoƙarin. Akwai shaidanun mutane waɗanda suke kai kawo don su ga sun hana mutane bin tafarkin gaskiya. Ba abin da suka tsana su ga mutane suna kan sunnar Manzon Allah, ba abin da suke sha'awa su ga an dawo ana bid'a, ana shirka, ana gargajiya da sauransu. Wanda shine abin da yake faranta musu rai. Amma idan sun ga ana tauhidi, ana karatun Qur'ani, ana cika masallatai na sunna, sai hankalinsu ya tashi. Za su bi kowace irin hanya, hanyar ƙarya, hanyar ƙazafi, hanyar haɗa kai da hukuma, kowace hanya za su iya bi don su ga sun hana wa mutane bin wannan tafarkin madaidaici. To kaga wannan shaidanu ne a cikin mutane wanda suke yin kamantacceniya da Yahudu da Nasara. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrafal qawli ghurura. Yace kamar haka ne muka sanya wa kowane annabi abokanan adawa, shaidanan aljanu da mutane. Ashe akwai shaidanu a cikin aljanu, akwai shaidanu a cikin mutane. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrafal qawli ghurura. Sashen su yana yawa sashi wahayin ƙawatacciyar magana ta rudi. Wani zai zauna ya wani research din shi, ya wani tunaninsa, idan ya sabo wata shubha to sai ya yada wa ƴan uwansa. Shi yasa zaka ga ƴan bid'a idan suna kalubalantar Ahlus sunna da wata shubha, idan ka saurara sai kaga kamar yayin wannan shubhar ake, saboda sun yayyada wa junansu. Duk malami in ka ya buɗe baki, in dai shubha ce ta maulidi, to shubhar da wancan ya faɗa, ita wannan zai faɗa, ita wannan zai faɗa, domin wani ne ya kirkiro ta sannan suka yada ta tsakanin junansu. To idan wannan shubhar Ahlus sunna suka tashi suka yi raddi akan ta, sai zama wannan shubhar ta yi sanyi, an haska wa mutane sun gano cewa ba hujja bace, sai kuma a kirkiro wata, kuma sai su yada tsakanin junansu. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrafal qawli ghurura. Haka sha'anin su yake. Wannan ayar tana Suratul An'am, aya ta 112. To duk wanda yake yin saddu an sabilillahi a cikin wannan al'umma, to yana yin kamantacceniya da Yahudu da Nasara. To a nan Allah subhanahu wataala ya ambaci man amana. Dan me kuke toshe waɗanda suka yi imani daga bin hanyar Allah, tare da cewa su suna toshe waɗanda suka yi imanin daga bin hanyar Allah domin su sa su su yi ridda daga imaninsu? Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Gurin suka kafirce kamar yadda suka kafirce don ku zamo daidai wa daida. Suna yin wannan aikin. Sannan bayan wannan, waɗanda ma ba su yi imanin ba suna toshe su daga bin hanyar Allah, su hana su yin imanin. Da haka wanda suka yi imanin za su yi ƙoƙarin mai sa su su yi ridda, su fitar da su daga imanin, su karkatar da su daga bin wannan tafarki na gaskiya. Wanda ba su yi imanin ba kuma a kange su, a toshe su, a hana su yin imanin ta hanyar ƙarya da sharri da shafawa addinin musuluncin kashin kaji, a ce addinin ta'addanci ne, a ce addinin kaza ne, addini ne wanda babu yanci a ciki, za a tauye ka, za a yi maka kaza, duk za su ɓaɓɓata shi, za su ɓaɓɓata addinin don su hana wani ma ya yi sha'awar sabalantana ya shiga. Suna yin wannan aikin. Amma me yasa a nan Allah yake banci man amana? Dan me kuke toshe waɗanda suka yi imani? Malamai suka ce saboda toshe wanda ya yi imani shine mafi ta'addanci mafi tsanani fiye da toshe wanda bai yi imani ba.
Domin shi wanda ya yi imani, idan aka karkatar da shi daga imani, to za a sa ya yi ridda ne. Wanda ya yi imani a karkatar da shi ya bar wannan imanin, ya bar tafarkin gaskiya, ya bar tauhidi, to zai yi ridda ne daga addininsa. Amma shi wanda bai riga ya yi imani ba, idan aka toshe shi, to za a toshe shi ne domin ya ci gaba da wanzuwa akan kafircinsa. Daman shi kafiri ne, haka za a kange shi ne don ya ci gaba da wanzuwa akan kafircinsa. To wanzuwa akan kafirci ya fi sauƙi fiye da yin imani kuma a dawo a yi ridda. Ina fata an fahimta. Mutum ya ci gaba da zama akan kafircinsa ya fi sauƙi, ma'ana kafirin da yake akan asalin kafircinsa ya fi sauƙi akan wanda zai yi imani sannan ya dawo ya ridda. Shi yasa wanda ya ridda a musulunci hukuncinsa kisa ne, za a ba shi lokaci ya tuba, idan bai tuba ba za a kashe shi a matsayin murtaddi. Amma wanda yake nan akan asalin kafircinsa, Allah ya hana a tilasta shi ya yi imani, la ikraha fi din, an hana a tilasta shi ya yi imani. Amma wanda bai ya riga ya yi imani, idan ya yi ridda to hukuncinsa shine a kashe shi. Da haka wannan abu ne da yake zahiri a bayyane, ridda, kafircin ridda ya fi tsanani akan asalin kafircin wanda bai riga ma ya musulunta ba. Shi yasa aka keɓanci man amana da ambato. A nan za mu fahimci cewa ashe duk wanda yake toshe wani daga bin hanyar Allah, ko kuma yake toshe waɗanda suka yi imani, yake ko kuma ƙoƙarin karkatar da su, wanda suka yi imani ya yi ƙoƙarin kange su daga wannan imani ya karkatar da su, to wannan shine wanda ya kai makura a wajen ta'addanci. Shine wanda ya kai makura a wajen ta'addanci. Ta'addancinsa ya fi wanda yake ƙoƙarin hana kafirai musulunta, domin wannan hanawa ne, shi kuma wannan menene? Raf'un ne. Wannan hanawa yake a musulunta, wannan kuma an musulunta ne yake son a bar musuluncin a yi ridda. To mai so a bar musuluncin a yi ridda, laifinsa ya fi girma, ta'addancinsa ya fi tsanani fiye da wanda yake hanawa wanda ba su musulunta ba su musulunta. Haka a wajen sunna, mutumin da zai ga wani ya fahimci sunna, ya ajiye gemu, ya hana wandonsa jan ƙasa kamar da manzo Allah ya umarni, yana bin sunna ka'in da na'in, saboda yana ganin shi mahaifinsa ne ko yayansa ne ko yana da wani tasiri a kansa ko surikinsa ne ko kuma shugabansa ne a wajen aiki, sai ya amfani da matsayinsa ya ce ko ka bar izalan nan, da izala suke cewa ko ka bar izalan nan ko kuma in yi maka kaza, sai a masa barazana da wani abu mai tsanani da aka san ba zai iya daurewa ba. To sai ya bar wannan sunnar da yake yi ya dawo kuma yana yan rabe-rabe jikin bid'a. To wannan laifinsa ya fi tsanani fiye da wanda bai gane sunnar ba, sai ka zauna kai ta sharara musu ƙarya, kada ta kun ga izalan nan kar ku bi ta, ba sa son annabi, ba sa son iyaye, ba sa son kaza. Kaga wannan wanda ba su shiga ba ne, almajiransa, muridansa da suke gabansa, su ne yake wa ƙarya, yana yi wa sunna ƙazafi dan kar su fahimce ta. To wannan ya fi dama dama akan wanda shi wannan Allah ya sa ya riga ya gane, ya fahimci sunna, ya yi ƙoƙarin kuma fitar da shi daga wannan sunnar ya dawo da shi bid'a. Wannan laifinsa ya fi tsanani. Kamar wanda bai musulunta ba a hana shi musulunta ya fi sauƙi akan wanda ya musulunta a yi ƙoƙarin cire shi daga musulunci. Wannan laifin shi ya fi tsanani, kuma uƙubar wannan za ta fita wancan tsanani. Uƙubar wannan mai ƙoƙarin fitar da musulmi daga musulunci ko mai ƙoƙarin karkatar da ahalus sunna daga sunna ya koma bid'a, uƙubarsa ta fi tsanani akan wanda shi wanda yake hanawa yake a shiga musuluncin ko hanawa yake yi a fahimci sunnar. Da haka faɗin Allah ta'ala da ya ce man amana, an faɗi haka dai saboda toshe wanda ya imani ya fi tsanani. Sannan aka ce man amana, aka ce wanda ya imani, aka kawo shi da siga ta maza. To wannan yana kunsar maza da mata. Karka ce man amana ana nufin maza kaɗai banda mata, har da mata suna shiga ciki. Sai dai khitab na alkur'ani galibi akan fuskantar da shi ne zuwa ga maza, saboda ar-rajulu huwa al-asl, namiji shine asali, shi da kuma al-amiru alal mar'a, namiji shine jagora akan mace, kamar da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa, maza su ne tsayayyu jagorori akan mata. Da haka in aka fuskanci namiji da umarni, to kuma ya shafi wato mace, ko an umarci maza, aka fuskanci maza da umarni, to ya ƙunshi hadda mata wanda za su biyo bayan su. Shi yasa Allah ta'ala ce lima tasudduna an sabilillahi man amana, dan me kuke toshewa daga bin hanyar Allah wanda yayi imani, tabghunaha iwaja, kuna neman wannan hanyar Allah ya tafi ya kasance karkatacce.
Ko kuma kuna nufin addinin ya kasance a karkace. Tabghunaha, wannan jumla ce, wato wannan jumla din halun ne na wancan wawun din da ya gabata da ya zo a cikin tasudduna. Akwai wawul jama'a, wannan wawun din, lima tasudduna, dan me kuke toshewa ku Ahlul kitabi? Tabghunaha sai zama jumla ce, jumlar halun ne min alwaw, ay tasudduna ya'ani hala kaunikum tabghuna sabilallah, ay tatlubunaha iwaja, a halin kasancewarku kuna neman tafarkin Allah ya kasance karkatacce. Iwajan a nan ma'ana li ajali li'iwaj, domin tafarkin Allah ya kasance karkatacce, sai ta kasance iwajan maf'ul ne min ajalihi, kuma yana halatta ya kasance maf'ulan bihi, ay tatlubuna ha iwajan, kuna neman tafarkin Allah ya kasance karkatacce, ay tusiruna ha iwajan, kuna ƙoƙarin mayar da shi ya zama karkatacce. Kalmar al'iwaj da Larabci diddul mustaqim ne, kishiyar abin da yake miƙaƙƙe. Akan ce iwajun fil ma'ani, idan wani abu ne na ma'ana sai a ce iwaj, ce wato magana karkatacciya, addini, wasu ababe ne wato ma'anawi. To idan abu, wato idan ababe ma'anawiya ne, suna ne min asma'il ma'ana, to sai a yi amfani da ainun ɗin kasara a ce iwajun. Amma idan ainun ne wani abu ne da zaka iya nuna shi ko ka taɓa shi, sai a ce awajun, ainun ɗin sai a yi mata fataha, saboda mai ainun ne da zaka iya taɓawa. Akan ce hazal qawlu iwajun, wannan maganar karkatacciya ce, saboda alqawlu ma'ana ce. Da haka a cikin alma'ani akan faɗa ne bi kasril aini, tabghuna ha iwaja. Amma a cikin almahsusat to akan faɗa bil fathi, sai a faɗa da fataha. In a cikin abubuwa ne wannan sai a ce abin nan akan iya ce, wato akan iya ce hazihil asa awajun da Larabci, hazihil asa awajun, sai ka sa ainun, wannan sandar awajun karkatacciya ce, ba za ka ce iwajun ba, saboda sanda ainun ne, ma'ana wani abu ne da za ka iya ganin sa ka taɓa shi, sai ka ce hazal asa awajun, ba za ka sa kasra ba. Amma idan alƙaulu ne, kaga alƙaulu ba wani abu ba ne ayin da zaka taɓa. Alƙaulu ism ne min abin nan min asma'il ma'ani, a ga ismul ma'ana ne, ma'anar wani abu ne, to shi kuma sai a sa kasra sai a ce iwajun. Shi yasa aka ce tabghuna ha iwaj. Asalin al'iwaj shine almailu, karkacewa, abin da zai karkace, diddul istiqama kenan, kishiyar abin da yake miƙaƙƙe. To al'iwaju an shari'atillah, karkacewa daga shari'ar Allah, wannan yana kunsar ma'ana ta farko, yashtamilu, wato karkacewa daga shari'ar Allah a karan farko yana kasuwa gida biyu, yana kunsar ma'anoni guda biyu. Al'iwaju an shari'atillah, karkacewa daga shari'ar Allah, yana kunsar ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko a cikin umarni, karkacewa Allah a cikin umarnin da ya yi, karkacewa shari'a a cikin umarni. Na biyu, karkacewa shari'a a cikin hani. Akwai karkacewa umarni, akwai karkacewa mai hani. Karkacewa umarni shine mutum ya karkacewa umarnin Allah, ya karkace daga bin umarnin Allah, ko ta hanyar tahawuni da tafriti, ma'ana sakaci akan abun, mutum ya yi tasahuli, ya yi sakaci game da abun, ko kuma ta hanyar ifrati, mutum ya karkace wa tafarkin umarnin Allah ta hanyar wuce iyaka. Da Allah ya ce a yi, shi da ya zo sai ya wuce. An gane wannan? Allah ya ce a yi kaza, ko dai ya yi tasahuli ya ƙi kai inda Allah ya ce a yin, kaga bai bi umarnin ba, ya karkace wa umarnin. Allah ya ce a yi kaza, da ya zo shi sai ya gajarce, sai ya ƙi isa inda Allah ya ce. To haka kuma wanda zai zo shi kuma sai ya wuce. Allah ya ce a tsaya nan, shi da ya zo sai ya zarce, sai ya wuce, ya yi guluwi. To shi ma kaga wannan karkacewa umarnin Allah ne. Da haka su mutane in an danganta da umarnin Allah suna kasuwa gida uku. Akwai wanda suke tsaka-tsakiya, wanda suka tsaya daidai inda Allah ya tsayar da su, wanda su ne Ahlus sunna, masu tsayawa daidai inda Allah ya ce. To akwai kuma waɗanda suke yin sakaci, su ƙi kai inda Allah ya ce, kaga wannan su kuma sun shiga daga cikin mai masu karkacewa. Sannan akwai masu wuce gona da iri, masu tsallake iyakar Allah. To alwastu huwa almustaqim, wanda ya tsaya tsaka tsakiya kaga shine daidaitacce.
Amma al-mufarrid awajun, wanda yayi sakaci wannan awajun ya karkace. Wa za'idu shi ma awajun, wanda ya ƙara akan abin da aka umarce shi, shi ma wannan awajun ne, shi ma wannan karkatacce ne. Wannan ɓangaren abin da ya shafi umarni kenan. Amma ɓangaren hani, shi al'awaju karkacewa hani shine keta hanin da kuma aikata shi. Allah ya yi hana a tsallaka wata iyaka, ka keta ta. Allah ya yi umarni a aikata wasu abubuwa, mutum ya aikata waɗannan abubuwan gaba gaɗi. To shi ma wannan iwaji ne, karkacewa ne. Domin as-siratul mustaqim fi nawahi an tada'aha, tafarki madaidaici a cikin abubuwa da Allah ya hana shine duk abin da Allah ya hana ka bar shi, kada ka tsallake. Allah ya sa iyaka, to ka tsaya daidai iyakar, kada ka tsallake. Idan ko ka aikata ko kuma ka tsallaka iyakar da Allah ya hana a tsallaka, to wannan ya zama mai karkacewa tafarkin Allah. To wa'annan Yahudawan da Nasaran, wanda su ne Ahlul kitabi, abin da suke nema daga wajen mutane shine al-iwaju fil awamir wan nawahi, su karkace a wajen umarnin da hanin gaba ɗaya. A wajen umarni a same su da sakaci, ko kuma a same su da me, da wuce gona da iri. Wani a same shi da sakaci, shi yasa sun mayar da wasu musulman 'yan sakaci. Kawai shi musuluncinsa suna ne, amma abubuwa na ibada kaza bai dame shi ba, shi da kawai suna ne. Sun mai da wasu haka, kawai an mai da su ana ganin shi ne su ne masu sassaucin ra'ayi na addini, wanda ba su da tsaurin ra'ayin addini. Shi ne wanda da Yahudawa da Kiristoci da wane ne duk gani yake daidai suke. Da haka shi babu abin nan a cikin, babu alwala wal bara a cikin al'amuransa, ibadar ma bata dame shi ba. Sun ribaci wasu da yawa, musamman al'umma daga cikin Larabawa, sun sa su sun zama wasu tasahuli wajen umarnin Allah, ba sa bi. Wasu kuma sai suka tunzura su, da aka ga suna da zafin kai sai aka ziga su, aka ba su makamai, aka je ku je ku yi ta yakar mutane da sunan musulunci, ku je ku yi jihadi. Kaga sai suka tunzura wasu, sai suka wuce iyaka. To wannan duka aikin su ne. Bangaren abin da ya shafi hani kuma sun yi ta ziga mutane. Zina ɗin nan sun mai da ita yau ta zama ba komai ba. Yanzu abubuwan da suke ƙoƙarin ya samu karbuwa shine luwaɗi da maɗugo, shi da ake ta farofagandan a ga dole ya karbu. Kasai sai da duk ba su yadda da shi ba a hukumance, ana nan ana ta kai ruwa rana sai sun yarda da wannan dokar a hukumance cewa a yi auren jinsi don a halatta wa mutane, don buƙatar su shine mai abubuwan da Allah ya hana duk a halatta. Ita dai riba sun riga sun yi ƙarfi a nan wajen halatta riba, halatta abubuwa na riba da sauran abubuwa irin wannan. Abubuwan da Allah ya hana suna ta ƙoƙarin ziga mutane don su ga sun sa sun aikata wa'annan abubuwa. To wannan duk aikin Yahudawa ne, wanda duk wannan ana kiransa saddun an sabilillah, toshewa daga bin hanyar Allah. Da haka wannan sifar da Allah ya ba wa Ahlul kitabi ta dace da su, kuma haka suke tun daga lokacin manzon Allah har yanzu. Nasara suna da masu kira, suna da masu kira addu'at zuwa ga addinin su na nasaranci, wanda sun baza su a ko'ina. Ana kashe maƙudan kuɗi su shiga lungu da saƙo da ƙauyuka inda mutane ba su waye ba, suna ƙoƙarin sa su cikin addinin Kiristanci. Muna ɗan uwa Malam Ahmad da muke ba da amsan tambayoyi a cikin gurub guda a Maraɗi yake, ɗan Isa, limami na ɗan Isa, hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Suna shiga dazuzzuka na can, duk an mai da mutane Kiristoci wajen cikin ƙauyuka. Sun shiga lungu da ku ahli sunna da wane ne ba a shiga, wurin guri da ko mota ma ba ta iya zuwa, amma sun shiga gurin sun kai Kiristanci ta hanyar kwaɗaita musu abin duniya, abinci, dukiya, da a ba su kuɗi, a ba su kaza. Su ba addinin suka sani ba, da haka duk abin da aka ba su ganin suke yi addini ne. Suna da kafafen sadarwa. Yanzu ka je nan Galmi, akwai likitan sunan a Galmi. Idan ka zo za a yi maka aiki, zai ajiye maka tele. Da safe in ka tashi zaka ci abinci, sai kun karya da wannan abin ga nasu na Kiristanci. A koya muku Yesu Almasihu ya zo don ya yi kaza, wane ne a yi kaza. Duk wanda ya zo nan kyauta suke magani, amma dai manufar shine a ja hankalin mutane zuwa ga me? Zuwa ga at-tansir. Shi yasa kasa sai mu a nan zaka ga duka ga sunan ko ina, ga sunan. Su Yahudawa saboda keta da mugunta, su ba sa ma so ka shiga addinin su. Su bukatan su ka zama mulhidi, su shi da bukatan su ka zama mulhidi wanda zaka ce ba Allah. Su da bukatan su kenan. Lokaci yayi na karatu, kuma maganar nan ta Yahudawa, dan jiya na ci karo da wani a social media, wai shi dan jahannama.
Wato Yahudawa sun yaudare shi, sun irin wanda suka yaudara din, aka sa su suka zama mulhidai wanda suke ƙaryata Allah ma gaba ɗaya. To na so yi dan tsokaci akan sa, amma lokaci yayi, mu bari har gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi daga kan wannan gabar. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kar mu manta da neman taimakon Sunna TV. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.